الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wannan ba ta yi.
Ta ɗauke.
وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna tafsirin Suratul Mulk. Daga cin abin da ya zo dangane da falalar Suratul Mulki, wato tabarakan ladhi biyadihi mulk. An samo riwaya daga wajen Abu Huraira, wato Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dausi, Allah ya ƙara masa yarda. Shi kuma an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙala, Annabi ya ce: inna suratan fil Qur'ani, akwai wata sura a cikin Alƙur'ani, 30 ayatan, aya 30 ce, shafa'at li sahibiha, ta ceci mai karanta ta, hatta gufira lahu, har sai da aka yi masa gafara. Wannan sura ita ce tabarakal ladhi biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan hadisin ashabi sunan arba'a su ne suka ruwaito. Haka an ruwaito wani hadisi daga wajen Sabit, daga wajen Anas dan Malik, Allah ya ƙara ma Anas ibn Malikin yadda, yana magana fi Suratul Mulk akan cewa Annabi Hasama ya yi magana akan Suratul Mulk. Annabi ya ce khasamat an sahibiha, Suratul Mulki ta yi wato kamar a ce ta kai kuka ko a ce ta yi rigima akan mai karanta ta, hatta adkhalatul jannata, har sai da ta shigar da shi aljanna. Ita ce tabarakan ladhi biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haka an rawaito wani hadisin wato daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga wajen Abdullahi dan Abbas, wani daga cikin wato sahabbai yana cewa wata rana a daraba ba'du ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam qiba'ahu, wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wata irin rumfa ala kabarin, akan wani kabari. Wa huwa la yahsibu, shi ma bai san cewa annahu qabarun, cewa kabari ba ne. Fa idza qabaru insanin, sai gashi kabarin wani mutum ne, ya qara'u Suratul Mulki, da yake karanta Suratul Mulki, hatta khatamaha, har sai da ya gama surar. Fa'ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, faƙala, ya ce: ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, darabtu kiba'i, na yi ‘yan rumfata, ala kabarin, akan wani kabari, wa ana la ahsibu annahu qabarun, ni ma ban san cewa kabari ba ne. Fa idza insanun yaqra Suratul Mulki, sai na ji mutum a cikin kabari yana karanta Suratul Mulki, tabaraka, wadda take ita ce tabaraka alladhi biyadihi mulk, hatta khatamaha, har sai da ya kai ƙarshen surar. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: hiyal mani'a hiyal munjiya. Ita Suratul Mulki mani'a ce, tana hana azabar Allah. Wa hiyal munjiya, ita ce mai tserar da mutum. Tunjihi min azabil qabri, ita ce take tserar da shi daga azabar kabari. Sun maƙala, sannan ya ce: haza hadisun gharib. Wato wa'annan hadisan guda uku sun isa, akwai waɗansu hadisan bayan su da yawa, amma dai muhimmin abu shine wato dukkanin sura Alƙur'ani ba wadda za ka samu ba ta da wata falala da gurin Allah. Amma ita Suratul Mulki cikin falalolinta shine wanda da Allah Maɗaukin Sarki ya arzuta shi da yawan karanta ta, to tana kuɓutar da mutum daga abubuwa guda biyu masu haɗari. Na farko shine azabar kabari. Shi yanzu wannan sahabi da ya zo ya samu kabarin wani ɗan uwa, bai san cewa kabari ba ne, saboda kabari a zamaninsu ba irin kabari a zamaninmu ba ne.
Mu a zamanin mu in ka kabari sai ka gane shi saboda tudun da yake yi. Shi kuma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana yin kabari a daidaita shi da ƙasa ne, wato baya ɗago tudu sama da inda ƙasa take. So in an yi shi kawai yana daidai da ƙasa. Da haka tun da guri ne an ƙaurace masa, ya fito ɗan shakatawarsa, sai ya ɗan tantinsa a gurin. Ko da ya shiga ya kwanci kawai sai rinka jin karatun Ƙur'ani yana fitowa daga ciki. Wannan ya nuna cewa akwai wasu mutane da Allah Maɗaukakin Sarki ke wara hatta a cikin Alƙur'ani, hatta a cikin kaburburansu suna iya karatu. Wasu malamai sun ce saboda ya zo ya yi wannan abun a gurin, ita kuma tunji ita munjiya ce, wato suratul mulki mai tserarwa ce. So maimakon ya cutar da wannan bawa, sai Allah subhanahu wata'ala sai ya sa wannan karatun yake tashi don a tserar da shi daga wannan wato kwanciyar da zai akan kabari. Daga cikin tarbiyyar da musulunci ya koyar, ba a son mutum ya taka kabari, ba a son mutum ya zauna akan kabari. Da yawa daga cikin 'yan uwanmu idan muka je makabarta binne 'yan uwa, za ka ga mutane suna taka wato kan kaburbura, wani lokaci ma suna zama a cikin kaburbura. Wannan abun ba ƙaramin kuskure ba ne ƙwarai da gaske. Ana cutar da waɗanda suke cikin kabarin. Ya kamata a ce irin wannan tarbiyya in so samu ne ta rinka shiga cikin zukatanmu. Har yanzu a ƙasar Hausa, adab ladubba na tonan kabari da ladubba na tsara makabartu da kuma wato ladabin binne mamaci, har yanzu gaskiya wannan tarbiyyar, duk yadda muke tutiyar musulunci da cewa muna da ƙarfin addini, gaskiya wannan tarbiyyar babu ita, ko in ce tana da ƙaranci. Da farko idan mutum ya tafi abin nan ɗaukan, ya ɗauki gawa ana tafiya, tana da buƙatar nutsuwa. Ba a son an ɗauki gawa ana hira ko ana surutu. Wannan kuskure ne. Duk lokacin da ake kai mutum makabarta za a ga ba ruwan mutane, kowa yana faɗan abin da yake so. A mota ana hira, a waje ana hira. Idan ana raka mamaci, idan wato a ƙafa kuke tafiya ba a kan abin hawa ba, gawa ita ce a baya saboda ɗan rakiya shi yake wucewa gaba. Amma idan akan abin hawa ake tafiya, gawa ita ce a gaba, ma'ana akan abin hawan da take shine a gaba, sannan sauran abin hawa ibi ta baya. Idan aka je makabarta, in so samu ne kamata a ce makabartu an masu layuka da hanyoyi inda mutane za su, ta yadda duk lokacin da aka je inda ake binnewa, to ba inda za a taka wani ɗan adam, kawai kwana za a yi aje inda raminsa yake a binne shi. Mu ma duk wannan ramin shi muke jira. Abin sha'awa shine dukkaninmu ba wanda ya san a ina za a tona masa nasa, ko a Kano ne, ko a wani gari ne, ko a ina ne. Allah ji kan Malam Kalarawi ya ce kai ma ka san nawa a Kano za a yi shi. Ya ce ko da yake wani ya ce wai Allah ya kai shi Madina ya mutu a can, ya ce na shekara 40 ina gwagwarmaya, ni ma ban je na mutu a Madina ba, kai ne za ka je ka mutu a Madina. To wato na kawo wannan kawai saboda mu sani wani ɗin yanzu ga kuma a nan, amma wani kuma a Madina ne wajen binne shi, wani kuma can ne za a je a binne shi. Kuma mutuwa a Madina daban take da mutuwa a ko'ina, tunda dai tashi za a yi. In an tashi kuma a nan shugaban halittar yake, ko kowa kuma ya gano ina yake, kaga ai shi za a bi. To ai kana kusa da inda ake abin nan, inda abin yake. Almuhimmu dai ko a ina ne za mu mutu, Allah ya cika mana da imani. Ya kamata a ce akwai layiyyuka. In ka tafi ƙasashen Larabawa, na shiga kamar ƙasa 2 zuwa 3 ko ma 4 ta Larabawa, kusan gaskiya suna da adab a makabartu. Za a ga makabartu a tsare, makabartu a share. Makabarta za a taho da akura ta shigo cikin makabarta, ta tsaya inda za a ɗauke gawa ko ambulance ko menene. Akwai hanyoyin da mutane suke bi, akwai hanyoyin da mota suke bi, kuma ba za ka taɓa gani an cike su ba. Nan gurin babu mutum, kuma haka ya kamata. Annabi sallallahu alaihi wasallam fa ganin wani mutum yayi a cikin makabarta Yana tafiya da takalmi a kafa, ya ce ya sahibi sifsa itla sifsatik, ma'ana kai mai takalmi faɗi, wato takalmi mai abin nan shi ake cewa sifsa. Ya ce cire wannan takalmin naka. Da yawa daga cikin malamai sun ce yana daga cikin ladabi a makabarta ba ma a shiga da takalmi. Yanzu ba zan ce kar ka shiga makabartu irin namu da takalmi ba, saboda makabartu ne da suka cika da kusoshi da karafuna, wataƙila sai ka je ka ɗauko tetanus ko wani abu irin wannan a ciki. Amma dai da a ce so samu ne kamar yadda su suke yi, wallahi in ka shiga Saudi Arabia yanzu, in ka je makabarta ba ka ce makabarta ba ce. Wanda suke zuwa aikin haji a cikin unguwanni za ku ga tsofaffin makabartu an ƙaurace musu, ba a binnewa. In dai inda ka ga wani ɗan fili kamar ɗan kewaye da ɗan waya, za a gan shi da tsafta, shara ake yi wa makabarta fes, ba tudun kabari ko ƙwaya ɗaya. To wataƙila tunda su can tsirrai ba sa fito musu sosai, ba ciyayi, to amma kuma guri ko ba ciyawa, in dai da za a yi ƙazanta, misali za a zuba ƙazanta, to za a ga gurin zai yi muni. So suna gyara makabartu sosai. In ka shiga ƙasashen Masar haka suke yi, ka shiga ƙasar Sudan haka suke, wato ba ga makabartunsu kaca-kaca ba. To haka ya kamata. Sannan in an kawo gawa an ajiye, tana buƙatar nutsuwa. Kar a yadda a taka kan wani kabari, kar a yadda a yi wayannan abubuwan duk gaba ɗaya. In so samu ne a hankali a hankali. Misali iya mu da muke masallacin nan, in a ce wata gawa ta yan uwanmu misali mu za mu yi rakiya, to da ya kamata a ce mu a karin kanmu mu ɗabbaka wannan. Idan rashin hayaniyar an gan shi a wurinmu, don wani misali mutum ya zo iya ta hayaniya, sai mu yi shiru mu rabu da shi. Tunda misali mu yanzu mun san cewa yin wannan hayaniyar ba daidai ba ce, shi kuma watakila bai sani ba, to shi ma daga nan zai sha jinin jikinsa, watakila daga nan ya gyara. Wayannan abubuwan gaskiya suna da matuƙar abin nan. So ba a taka kabari, saboda Annabi ya sama ya ce kar ku zauna akan kabari. Zama a cikin akan kabarin wani mutum cutar da wannan wanda yake cikin kabarin. To wataƙila wannan mutumin da ya zo ya kwanta ko ya shiga cikin kaimar, kawai sai Allah ya sa wannan karatun yake fitowa na suratul mulki, ya tsaya kuma ya saurari karatun har ya ga sai da ya kai ƙarshe na surar. To sannan ya tattare ya nasa ya nasa ya bar gurin, ya tafi ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga halin da na samu kaina a ciki. Ya ce ai ita wannan sura ɗin munjiya ce, tserarwa take. Saboda haka wannan na farko mu sani cewa suratul mulki tana tserar da mutane. Sannan abu na biyu shine bayan ta tserar da mutum daga azabar kabari, kuma tana hana mutum shiga wutar jahannam. Allah kai mana tsari da ita. Kun gani ga wani mutum ta zo kasamat, ta yi rigima cewa lalle wannan mai karanta ni ne ba za a shigar da shi cikin wuta ba. To in kun kula, tarbiyyar musulunci ko yaya ibada take, riƙe ta in ita Allah ya huwace maka. Misali yanzu suratul mulk, kusan duk wanda yake nan ya haddace. To kuma iya abin da Allah ya huwace maka kenan kake ta karanta. Ko iya wannan in ka karanta da ikhlasi, wallahi zaka iya tsira. Baka haddace Qur'ani gaba ɗaya ba, amma ga wani ɗan sashi da ka iya. Kullum abin da yake cutar da mu wato shine in mutum misali ya ga ɗan abin da ya iya kaɗan ne, to kuma sai ya rena shi. Alƙur'ani ba abin reno, ba abin renuwa. Izu ɗaya in ka iya yi ta karanta abin ka kai ta yi kana ɗan ƙarawa, wallahi summa tallahi wannan sai ya tsirar da mutum. Wa i karanta da ikhlasi dan Allah shine wanda yake tsira. Wallahu ta'ala alam. Nan za mu tsaya zuwa darasin gobe in Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.